Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 25. Sai ya yi wanka ya sa kayan barci kafin ya kwanta, kamar yacce ya buƙata ɗin. Shiru ta yi tana tunanin ko me ke damun shi? Har ta kwanta Najib bai tashi ba, ba kuma barci yake ba don idonsa a buɗe lokacin da ta leƙa shi. Washegari da ta shirya ta fito ne ta haɗu da Tasallah a kicin, wanda ke shaida mata Mom ba lafiya an ba ta gado. Ayya, ashe shi ya sa jiya da na dawo na ji gidan shiru. Ya jikinta? Tasallah ta ce da sauƙi. Maimakon ofis da ta yi niyyar zuwa sai ta wuce asibitin. Lokacin Iliya ya kawo Adama za ta ɗauki wasu kayan buƙatu, sai suka tafi tare. Ta yi mamakin yacce Mom ta faɗa haka. A wajen Najida ke cewa, tunda yanzu ke kike juya Big B sai ki sa ya zo ya ga Mom. Kin wani yanko ƙafa kin zo irin son a sani ɗin nan. Farida ta kalli Najida sannan ta kalli Mom da ke kwance tana barci. Na san da cewa ba kya son ganina tare da yayanki, amma ki sani, shi ya kawo ni gidanku, ba ni na kawo kaina ba. Tun farko-farkon zuwana kike ta ƙananun magana a kaina, ban tanka miki ba. Kar ki sa na kalle ki da idon Aisha Farida, don ba za ki ji daɗi ba. Ki bi ni a hankali mu tafi a yacce muke yanzu. Najida ta yi tsaki ta ɗau waya ta fara latsawa. Farida ta fice daga ɗakin gudun kar ta fara masifa ta tada Mom daga barci. Amma tabbas za ta ware lokaci Najida nan ba da daɗewa ba. Kai tsaye Najib Construction ta wuce, sai dai da ta je ofis ɗinta kama baki ta yi saboda canji da ta gani. Ofis ɗinta da na Najib ya koma kusan guda ɗaya. Maimakon gini da ke tsakaninsu yanzu wani tinted glass ne ya raba su, wanda daga ofis ɗinsa yana iya hango komai a nata ofis ɗin, amma ita kuma ba za ta ga nasa ba. Ba dai wannan Sir Najib yake nufi da matsayi ba? Ba ta gama zama ba Najib ya shigo ransa a ɓace. Yanzun ya fito daga board meeting. Sir Najib, ashe Mom ba lafiya shi ne ba ka gaya mun ba. Get back to work Mrs. Jibo. Gwiwanta ya yi sanyi ba dai duk wani zumuɗi da zaƙalewar da take yi a kansa duk na banza ba ne. Nuri, muryar Sabrin ya dawo da ita daga tunanin da take. Murmushi Sabrin ta yi ganin Farida a wajen, da alama ita ma daga wajen da Najib ɗin ya fito ta fito. Ganin Sabrin ya sa ta ma tuna da zancenta, ita har ga Allah ta manta da wata Sabrin. Nuri, you are just taking it personal. I'm here to work. Kar ki sake kirana da wannan sunan. Ki kira ni da Najib ɗina. Ta ɗan ji haushi saboda a gaban Farida ya faɗa, amma ta dake ta ce, "Fine." Farida ta fice daga ofis ɗin ta koma nata, duk da ta san daga inda take suna kallon ta. Wani yanayi ta tsinci kanta ciki. Sabrin ta fara aiki a nan. Me hakan yake nufi? Kenan wata rana Sir Najib zai aike ta wajen Sabrin ko Sabrin ɗin ta ba ta saƙo don ta kai wa Sir Najib? Ba zai yiwu ba. Dole ta ajiye aikin nan. Ba za ta yi aiki tana ƙarƙashin Sabrin ba. Wannan cin fuska ne. Congratulations 'yar uwa. Finally gaskiya ta fito. Muryar Anas ya doki kunnenta. Wane gaskiyar? Ta tambaya tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Zama ya zai mata bayani sai ga Sabrin ta fito. Tana ganin su ta yi wani murmushi sannan ta juya tana catwalking ta fita. Anas ya juyo ya kalli Farida, wanda ita ma bin bayan Sabrin ɗin ta yi da kallo. Ya ce, asirin wanda suka kitsa miki sharri ya tonu. Gaskiyar zance ta fito. Haba yayana, wani ɗan alatsinan ne yake son ganin bayana? Wallahi Khalida ce. Ban yi mamaki ba don za ta rina. Nan ya shiga labarta mata yacce aka yi gaskiya ta fito. Da kotu za su shiga amma an settling case ɗin tsakanin kamfani da su saboda Alhaji Matawalle ba ya so a je kotu domin yana siyasa, kuma yana son fitowa takarar senator. Na biyu kuma Alhaji Tukur mahaifin Khalida ba ya son wargaza alaƙarsa da Najib. 8% shares nashi a kamfanin shi ya san kuɗin da yake samu, shi ya sa shi ma ya zaɓi teburin sulhu. Alhaji Matawalle zai biya kamfani tarar miliyan 20, ita kuma Khalida za ta biya Farida miliyan 2. 'Yar uwa mun yi kuɗi fa, don Allah a yi kason da mu. Farida murmushi kawai ta yi don ba wannan ba ne damuwarta. Ranar duk wani ɗokin dawowa Kano da ta yi ta ji Kanon ya fitar mata a kai. Da yamma bayan ta dawo Baba Sabuwa ke kiranta a kan 'yan uwan Najib sun kawo lefenta yau da safe, su kansu ba su san da zuwansu ba, ko karramawar kirki ba a yi musu ba. Farida kin ga kaya ki gode wa Allah, gaskiya, domin an zuba dukiya a lefenki. Yanzu ya za a yi?
Za a kawo miki shi can gidankun ne ko yaya? Babu sabuwa duk yacce kuka yi. Ta faɗi hakan ne saboda ko kaɗan maganar lefen bai sa ta ji raɗaɗin da take ji ya ragu a zuciyarta ba. Yana shigowa Daddy ya kira shi, tambayarsa ya yi ko ya je ya duba Mom, ya ce bai je ba. Yanzu Najib ka kyauta wa kanka? Da girmanka da iliminka amma ba za ka kyautata wa mahaifiyarka ba? Duk abin da ta yi maka, bai kai a ce tana kwance a asibiti yau kwana 3 ka kasa zuwa ka duba ta ba. Najib, tsinuwa kake nema wa kanka ne? Maganganun Daddy suna shiga suna fita ta ɗayan kunnen ne, saboda ba jin su yake ba, hankalinsa ya tafi wani wajen. Jini kawai yake gani malale a ƙasa, ga kuma gawar Aisha. Daddy ya gama yi masa wa'azi sai Najib ya tashi ya fita ba tare da ya ce komai ba. Tuƙi yake amma zuciyarsa na tuno masa abin da ya faru shekarun da suka wuce, duk da yanzu ya girma kuma ya san ƙaddarar Aisha ne ta zo da haka, amma wannan trauma ɗin da ya dasu a ransa tun yana yaro ya ƙi sakin shi. Cikin Aisha na wata 8 abin ya faru. Immediately Adam ya saki Nabila ta tattara yaranta ta bar masa gida. Sai dai hakan bai sa Najib ya daina zuwa wajen Aisha ba. Idan ya taso daga makaranta, can zai wuce sai dare ya dawo. Mom ta masa faɗan amma ba ya ji. Ana haka sai ɗaya daga cikin masu kula da Aisha ta yi tafiya saboda mamanta da ta mutu. Ganin haka ya sa Najib ya dawo wajen Aisha da zama, duk da kuwa akwai wata a tare da ita. A kwana na uku da ya koma wajen Aisha, Mom ta zo da ƙarfin tsiya ta tafi da shi gida, ta hana shi zuwa wajen Aisha. Abu da renon Turawa, sai ya fara maida mata magana akan bata isa ta hana shi fita ba, ya fita da gudu. Mom ta nemi restraining order daga kotu akan bata yadda ɗanta ya je gidan Aisha ba, saboda tana tunanin Aisha za ta masa lahani. Da yake Najib under 18 ne sai ya zama dole yana ƙarƙashin kulawar iyayen shi. Ranar da letter ɗin ta fito haka Mom da jami'an kotu suka je suka ɗauko Najib, tare da faɗa wa security ɗin gidan, ko da wasa kar ya bari Najib ya shiga gidan. Daren ranar ya yi wani mummunan mafarki akan Aisha ta mutu. Hakan ya sa da safe ya kira Daddy da ke Belgium akan ya sa baki yana son zuwa wajen Aisha. Mom ta ce in dai yana America yara za su zo wajensa, amma yaranta ba za su je wajen Aisha ba. Da Najib ya fita school bai je ba sai da ya fara biyawa wajen Aisha, ya ga tana lafiya kafin ya tafi. Yammacin ranar da ya dawo ya samu Mom tana masifa akan Aisha ta dame ta da kira. Najib bai kula ta ba sai da Najma ta dawo, take ce masa yau ta ji tausayin Aisha, domin ta kira kusan sau biyar amma saboda ba ta magana ba ta iya ba da saƙon da take son faɗa ba. Ƙila tana son ganin ka ne. Hankalin Najib ya tashi. Tun da suka raba gida Aisha ba ta taɓa kira ba. Ta kira sau biyar kam yana nufin tana cikin matsala ne. Haka ya fita da gudu ya je ya ɗau kekensa ya tafi gidan Aisha, duk da kuwa Mom tana ƙwala masa kira a kan ya dawo. Da ya je gidan tun daga falo ya fara kiran Aisha amma ba ta fito ba. Ya duba mai mata aiki a kicin ba ta nan, sai ya haura sama da gudu. Kai tsaye ɗakin Aisha ya shiga, amma me? Sai ya ji kukan jinjira. Yana duba gefensa ya ga Aisha kwance ga jini duk ya ɓata wajen. Irin jinin da ya gani sai da wani jiri ya kusan kada shi. Ya dafa gini na wasu mintuna kafin ya ƙarasa wajenta yana jijjiga ta, amma ba ta tashi ba. Cikin kuka ya je ƙasa da gudu ya kira emergency line na police. Yana tsaye aka zo aka ɗauki gawar Aisha. Duk abin da idonsa ke sa masa shi ne Mom ce ta kashe Aisha. Ranar shi ma asibiti ya kwana, don yana tsaye a wajen bayan an sa gawar Aisha a mota, ya faɗi ya suma. Ko da bayan autopsy na Aisha ya fito kan ba kashe ta aka yi ba, haihuwa ta yi ita kaɗai, jini ya tsinke mata, kuma rashin mutum a kusa da ita ya sa ba a kawo ta asibiti da wuri ba har ta mutu. Najib bai daina ganin Mom a matsayin wanda ta kashe Aisha ba. He was very traumatized a lokacin da har ta kasance ba ya iya barci sai da magani. Ya jima yana visiting therapist kafin daga baya aka ce ya dawo normal, amma still a hakan bai koma daidai da Mom ba. Rasuwar Aisha ya sa Mom ta saduda da rayuwa, ta nemi Adam ya maida ta don ta kula da Najida. She wanted her dead all alone. She is evil. Abin da ya faɗa kenan ya buga sitiyarin motar. Idonsa na Na buɗe amma duhu yake gani. Yana ƙoƙarin saita motar tashi wata babbar mota ta zo ta buge motarsa. Motar Najib ta yi sama sannan ta dawo ta faɗi ƙasa. Tana zaune sai cika take tana batsewa. Abu ɗaya ta sani shi ne ta ajiye aiki da Najib, sannan kuma dole ta rama abin da Sabrin ta yi mata. Ba za ta bar karuwar nan ta sha banza ba. Tun daga duba agogo tana jiran Najib har barci ya ɗauke ta a kan sofa. Dadi kam bayan fitar Najib, kiran matarsa ya yi suka yi hira, da yake jikinta da sauƙi, don likitan ya ce za a iya sallamar ta gobe. Ƙarfe 11 na dare wayarsa ta fara ringing. Daga kan gado ya sa hannu ya lalubo ta ya ɗora a kunne, don ko gama gane lambar da ya kira bai yi ba. Abin da aka ce masa ne ya sa ya tashi zaune, yana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", jikinsa na ɓari. Ɗaukar key ya yi ya fita daga ɗakin da sauri, duk da kuwa kayan barci ne a jikinsa. Tun da aka shigo da shi ake ƙoƙarin tsaida jini. Yadda jini ke zuba a jikinsa da ma gefen kansa ka ce duka jikinsa zai tsiyaye zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci. Wani na ganin Najib Adam Jibo a jikin ID card ɗinsa ya gane ko ɗan waye, shi ya sa aka kira lambar Dadi. Yacce Dadin ke jin sa gani yake ba zai iya jira har Iliya ya taso daga BQ ya zo ya kai shi ba, duk da an hana shi tuƙi da dare saboda idonsa. Yana fitowa yana ƙwala sunan Malam Aminu mai gadi a kan ya buɗe gate. Yadda yake kiran shi kansa mai gadi sai da ya tsorata. Ikon Allah ne kawai ya kai shi asibitin lafiya, amma ƙila da shi ma hatsarin zai yi. Yana zuwa aka ce har lokacin likitoci na kansa. Jikinsa rawa yake yi, bai iya zama ba, yana safa da marwa, zuciyarsa cike da addu'o'i. Tsabar rikicewa ko fitowa da wayar ya kasa yi. Anas ƙarfe 4:30 na asuba aka kira shi. Ya fito daga banɗaki kenan ya yi alwala ya ji kira, kafin ya ɗauka ta katse. Ganin Dadi sai hankalinsa ya tashi. Lokaci guda zuciyarsa ta raya masa ƙila Mom ce ta rasu, duk da kuwa jiya da ya je duba ta ya ga jikinta da sauƙi sosai, to amma mutuwa ko da ciwo ko ba ciwo sai an tafi. Yana ƙoƙarin sake kiran Dadi kiran shi ya kuma shigowa, ya ɗauka da sauri. Maimakon Dadi ya ce masa wani abu ne ya samu Mom, sai ya yi masa maganar Najib. "Najib da suka rabu lafiya ƙalau jiya. Dadi ya rasu ko?" Ya faɗa hawayen da suka cika idonsa suna gangarowa. Daga ɓangaren Dadi ya ce, "A'a, yanzu likitocin suka fito amma bai farfaɗo ba har yanzu." Ya yi hamdala tare da cewa ga shi nan zuwa. Zuwa ƙarfe 7 na safe asibitin ya cika da 'yan uwa. A wannan lokaci ne Uncle Suleiman ya sa aka maida Dadi gida saboda ya canza kaya. Farida ba ta farka ba sai ƙarfe 5, lokacin da alam ɗinta ya yi ta ruri ba ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta sa hannu ta jawo wayar ta katse alam ɗin. Mafarki mai daɗi ta yi ita da Najib suna zaune a wani lambu, kanta na kan cinyarsa yana wasa da gashinta. "I love you, Aisha," ya faɗa idonsa cikin nata. "I love you too, sir." Hannunsa ya sa ya ɗan matse bakinta ya ce, "Ba na hana Sir Najib ɗin nan ba? Sorry, my champ." Ta ɗan ɗago kanta ta yi kissing goshinsa, sannan kumatunsa sannan hanci. Ganin ta tsaya ya sa yatsa ya nuna lips ɗinsa, ta girgiza kanta. Ya ɗan yi ƙanƙan da ido, alamar tausayi. Murmushi ta yi tare da haɗa bakinsu. Ta tashi jiki a mace ta shige banɗaki. Wannan mafarki da ta yi ya sa ta sassauta jin haushinsa da take ji. Lokacin da ta zo gaban madubi kallon kanta ta yi ta fara gwada maganar da za ta yi wa Najib, ta yacce zai tabbatar ranta ya ɓaci, ya kuma ɗauki maganarta serious. A hankali tana fari da ido ta ce, "Sir Najib, gaskiya idan Sabrin za ta yi aiki a kamfaninka to ni zan ajiye aikina." Ta yi tsaki ta ce, "Ba haka ba ne, bari in sake." Wannan karon ta haɗa rai ta ce, "Sir Najib, zan ajiye aikina." Sai ta kwaikwayi muryarsa ta ce, "Good for you." "Good for you kawai za ka ce min? Kana tunanin idan na ajiye aikin akwai wanda zai iya yi ne?" Da muryarsa ta ce, "Da yawa ma. Sir Najib, Allah ni kaɗai ce za ka iya jura, ba wanda zai iya jurar faɗanka. Kai ba mace ba amma sai shegen mita." "Aisha!" Ta ji muryarsa a bayanta. Da sauri ta juya amma ba kowa. Ta rufe ido tana tuno kiss ɗinsu na ranar. Saboda ta tsara ba za ta koma aiki ba, shi ya sa da ta gama azkar ɗinta ta sauko, nan ta taya Adama aiki.
Tana saukowa ta haɗu da Daddy wanda shigowarsa kenan. Ganinsa sanye da kayan barci ga kuma damuwa shimfiɗe a fuskarsa, ta yi tunanin ko wani abu ne ya samu Mom. "Daddy, ya jikin Mom?" Ta faɗa cike da taraddadin me za ta ji. "Alhamdulillahi da sauƙi 'yata. La ba mu gaisa ba," ta faɗa tana tsugunnawa tana mishi ina kwana. Tausayinta ne ya kama Daddy. A yacce ya ga Najib ɗazu zuciyarsa ta karaya. Yanzu idan Najib ya rasu wanne hali Aisha za ta shiga, auren da bai wuce sati 6 ba. "Aisha, ki shirya yanzu idan na fito za mu je asibiti. Najib ba lafiya." Dam ƙirjinta ya buga. Najib ba lafiya? Me ya same shi? Allah sarki, ashe shi ya sa bai kwana a gida jiya ba. Tambayar da ke yawo a kanta kenan. Amma duk yacce aka yi rashin lafiyar Najib mai tsanani ce, don kuwa Daddy ba zai damu har haka ba idan minor abu ne. Komawa ɗaki ta yi don ta ɗau gyale da jakarta. Iliya ne yake jan su. Cikin motar shiru kake ji. Ganin yacce Daddy ke ta yawaita faɗin lahaula wala quwwata illa billah lokaci zuwa lokaci, sai Farida ta ƙara tsorata da lamarin. Ba dai Najib ya rasu ba ne? Idan Najib ya rasu ina za ta sa kanta? Sai da suka isa asibitin sannan Daddy ya ce, "'Yata, ina so ki kwantar da hankalinki don Allah. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Najib ya yi hatsari jiya da dare." Dafa ƙirjinta ta yi da sauri, lokaci guda kuma numfashinta ya tafi wucin gadi na 'yan wasu sakanni. Hawaye ne suka fara zirya a idonta, suna gangarowa. "Ba kuka za ki yi masa ba, addu'a za ki yi masa, Aisha." Tafiya suke amma ƙafafuwanta ji take kamar ba a jikinta suke ba. She is not feeling them ko kaɗan. Har suka isa wajen su Anas hawaye take. Yacce ta ga an cika wajen sai hankalinta ya ƙara tashi. Daddy ya tambayi ɗan uwansa ko likitan ya ce wani abu. Uncle Suleiman ya ce sun ce ƙarfe 9 za a masa CT scan a ga me ya hana shi farfaɗowa, don sun ce suna zargin ƙwaƙwalwarsa ta kumbura ne. Anas ya raka Farida gallery na theatre room ɗin, inda ta hango Najib kwance an sa masa life support system. A lokacin ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Anas ya ɗan dafa ta ya ce, "Don Allah ki daina kuka, addu'a za ki yi masa. Abin da yake buƙata kenan. Mutuwa zai yi ko? Mutuwa zai yi tun ban nuna masa yacce nake son shi ba ko? Yaya Anas, ba zan iya jure rashinsa ba." Shi ma dai Anas daurewa kawai yake, amma ya karaya da halin da ya ga abokin nashi. Zuwa yamma an tabbatar musu da cewa akwai jini da yake daskare a ƙwaƙwalwar Najib, wanda idan ba a cire ba, ƙwaƙwalwar za ta yi ta kumbura ne har kuma ta iya jawo ta daina aiki gaba ɗaya, wanda ƙarshen zancen dai mutuwa ce. Abinka da masu dukiya, tuni aka kira Dr. Sajid Usman Abdallah don ya zo ya jagoranci aikin da za a yi masa. Ranar Alhamis aka saka aikin, kuma har lokacin Najib is in comatose. Kwana biyun nan Farida ta yi su ne a kan sallaya. Kaso 2 cikin uku na daren sun tafi a sallah da roƙon Allah ne, sauran kaso ɗaya kuma ya tafi a kuka da tunani. Mom ma da aka sallamo ta wani tashin hankalin ta shiga, don sai da ta suma lokacin da ta je ta ga ɗanta kwance a asibiti, rai a hannun Allah. Sun yi aikin awa 11 a kan Najib, kuma alhamdulillahi an cire jinin da ya daskare ba matsala. Sai dai Dr. Sajid ya ce akwai yiwuwar Najib zai ci gaba da zama cikin coma na tsawon lokaci, amma ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Wata ɗaya kenan da ta wuce, wata ɗaya na kuka da roƙon Allah, wata ɗaya da tun ana cewa zai iya farfaɗowa gobe har aka zuba wa sarautar Allah ido. An tabbatar da case ɗin Najib ta shiga PVS, Persistent Vegetative State, yanzu kam sai ran da ya farfaɗo kawai, amma ba maganar ana tsammatan zai tashi nan kusa. Duk wani wanda ya san Najib Adam Jibo sai da suka tausaya masa, shi ba mai barci ba shi ba mutuwa ba, yana nan yana numfashi amma ga shi a kwance, ba abin da zai iya yi. Wannan wata ɗayan da aka yi Farida ta zama certified a wajen kula da Najib, tun da aka dawo da shi ɗaki na musamman da aka gyara saboda shi Farida ta koma kwana da shi, duk yacce Daddy ya hana ta ƙi, ita ke goge masa jiki safe da kuma yamma, har turarensa ta je ta kwaso tana fesa masa, ta ce Sir Najib ba ya son ƙazanta, kuma yana son ƙamshi. Zuwa yanzu ta rage yawan kuka da take, tana asibiti yanzu 24/7, duk da kuwa an ce ba sai an zauna da shi ba, tunda ba wai tashi zai yi ya buƙaci abu ba, kamar normal mai jinya. Idan ka ga ta je gida to ta je ɗauko wasu kaya ne.
Kullum da safe da kuma dare sai Daddy da Mom sun zo sun duba ta, tare da duba Najib, da fatan cewa ko da na ɗan ƙaramin lokaci ne zai buɗe idonsa. Farida ta canza ta zama silent, ko Sabrin ne ta zo duba Najib ba ta kula ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan.